Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Katafaren kantin sayar da kayan masarufi da na amfanin gida Shoprite, wanda asalinsa na ƙasar Afirka ta Kudu ne, na nazarin janye mafi akasarin kantunansa ko kuma baki ɗayansu daga Najeriya. A cewarsa, ya fara wannan nazari ne sakamakon yadda masu zuba hannayen jari da dama ke nuna sha'awar sayen kantunansa na Najeriya. Hakan na zuwa ne kusan shekaru 15 bayan da Shoprite suka buɗe shagunansu a ƙasar, wacce ke da tattalin arziki mai girma a nahiyar Afirka. Shoprite ya samar wa 'yan Najeriya aƙalla 2,000 ayyuka kuma yana da kantuna a jihohin ƙasar da dama. Kamfanin mai kantuna fiye da 2,900 a Afirka ya ce annobar cutar coronavirus ta yi tasiri sosai akan harkokin kasuwancinsa. Rahotanni da dama na nuna cewa wannan sanarwa ta Shoprite ta jefa fargaba a zukatan mutane da dama, lura da yadda suka samar wa da mutane da dama ayyukan yi. Shoprite ya zamto ɗaya daga cikin wuraren da matasa da dama kan je don yin hotuna da kuma shaƙatawa a lokacin bukukuwan sallah ko Shoprite. Wannan labarin ba ƙaramin girgiza mutanen Najeriya ya yi ba, saboda yanayin yadda Shoprite suke. Kowa ya san kantinan Shoprite, za ku je ku ga ƙaton waje ne wanda babu irinsa. Ku ga kayayyaki a cikin, ku saya cikin wato rahusa, sannan ga kuma sinima a ciki, ga waje gyararre mai kyau. Wannan yake janyo hankalin matasa maza da mata idan sallah ta yi ko kuma a cikin ranakun ƙarshen mako, su je su yi hotuna, su sai kayayyaki, su je kallon sinima. To wannan abu da ya faru ya sanya mutane cikin fargaba da saboda irin ayyuka da wannan kanti yake samarwa, da kuma wannan ya zama 'yar manuniya na cikin halin rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya da kuma karyewar tattalin arziki. Ya kamata mahukunta su tabbatar da cewa wannan hali da ake ciki an samu kawo ƙarshensa. Domin idan ba haka ba, bayan Shoprite sun zo sun tafi, haka wasu kamfaninnikan za su yi ta guduwa daga Najeriya. Daga ƙarshe waɗannan wajejen nasu zai mutanenmu dai na Najeriya ba za mu iya gudanar da su ba. Don masu kuɗinmu ba su da zuciyar da za su iya zuwa su sayi wannan kantuna su kuma tabbatar da yacce a samu gudanarwa na tsafta da kuma tabbatar da doka da oda a cikin waɗannan kantuna, mutanenmu ba za su iya ba. To ya kamata dai gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa ta shawo wannan kan matsalar nan ta coronavirus, ta shawo matsalar rashin tsaro, ta kuma dawo da tattalin arzikin Najeriya kamar yacce aka san shi da. Don haka ya kamata mutane mu yi ƙoƙarin ganin mun zo mu 'yan ƙasa mun zuba kuɗinmu a inda ya kamata mu zuba, domin ko ba komai Ba mutuncin Najeriya ba ne a ce kanti kamar Shoprite ya gudu daga cikinta. Assalamu alaikum.